أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu mai albarka, inda muke ci gaba da karatunmu na bayanin bid'i shaytaniya. Yau muna 1 ga watan Zulhijja bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan 5 na masu amsa albashi 2025 ko. Yadda muka saba, duk ranar Laraba mukan yi karatu game da bayanin bid'i shaytaniya, amma yau insha Allah za mu yi ba da tawon za a ɗauka ba, za mu yi bayani ne game da wayannan watan mai albarka, sannan da kwanaki 10 na wannan wata mai albarka, wadda muka riga muka sani cikin shi ne ake layya, cikin shi ne muke da Arafa, cikin shi ne muke da Hajji akbar. To insha Allah sai mu ga ya kamata, duk da malamai sun saba kuma mutane sun saba ji, amma mu tunatar da kanmu, domin tunatarwa tana amfani ga muminai. Allah ta'ala ya sa muna cikin muminan da za mu amfana kuma za a amfana da mu baki ɗaya. Bayan Allah, kamar yadda muke cewa wannan wata namu muna Zulhajji ko, cikin shi muna 1 ga wata yau. Akwai wasu abubuwa da ake buƙata cikin wannan wata mai albarka. Daga farko za mu fara magana game da falalar da Allah subhanahu wataala ya yi magana game da mina ne, game da wayannan ranakun, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wal fajr wa layalal ashar. Allah subhanahu wataala yake yana rantsuwa da lokacin alfijir da wayannan ranakun guda 10. Qala Ibn Kathir rahimahullahu, Ibn Kathir yake cewa wal muradu bi hadha, abin da ake ni da wannan bi hadha ashar Zulhijj. Shi Ibn Kasir yake cewa bayanin ƙarƙashin wannan aya yana nuhin kwana 10 na Zulhijja, kama qala lahu Ibn Abbas, kamar yadda shi ma dan Abbas yake cewa, wa Ibn Zubair da Ibn Zubair wa Mujahid wa gairihim da wasunsu sun yi magana ga cewa inda ake cewa wal fajr wa layalil ashar ana magana ne game kwana 10 na Zulhijja. Akan wannan ne Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga dan Abbas yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da minci Allah tabbata a gare shi yana cewa ma min ayyamin al'amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadha ayyam al-ashr. Babu wasu ranaku wa'anda aiki yafi a gurin Allah subhanahu wataala irin wa'annan ranakun goman da muke na Zulhijja. Akwai wani hadisi wanda ma manzo Allah yake cewa wala jihad fi, na'am, akali suka ce wala jihad fi sabilillah, wai har da mutum da ya jihadi saboda Allah, shi ma aikin da aka yi na wannan Allah ya fi so ne wayannan ranakun da muke ciki daga yau kenan. Qala manzo Allah ce wala jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsi wa malihi wa lam yarja min dhalika bi shay'in. Sai mutumin da ya fita wurin yaki, ya tayi da dukiya tai kuma da rayuwa tai, bai dawo ba, ya rasu. Ga dukiyar ta tai kuma shi gashi ya rasu. Shi ɗaya zai kai wanda ya yi aiki yau, wanda ya yi azumi gobe, wanda ya yi sadaka gobe, wanda ya yi ziyara gobe, wanda ya taimaki marayu gobe, ya fi duk sauran ranakuwa cikin Ramadana. Za mu zo insha Allah kan wannan gaba mu yi magana game da shi. Akwai hadisi na biyu wanda ke magana game da wannan, shi ma na dan Umar, manzo Allah ke cewa ma min ayyamin a'zama inda Allah subhanahu wala ahabbu ilayhi al-amalu fihinna min hadha al-ayyam al-ashara. Manzo Allah sassa ke cewa babu wani yini wanda ya fi girma a gurin Allah subhanahu wataala ko kuma ya fi soyuwa a gurin Allah subhanahu wataala akan waɗannan ranakun 10 na wannan wata mai albarka Zulhijja. Sai manzo Allah yake cewa fa aksuru fihinna min at-talil wat takbir wat tahmid. Imam Ahmad ya fitar da shi cewa mu yawaita, zalaci mu yawaita kabbara, tahlili da takbiri da tahmidi ciki. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Na'am. Mu yawaita mu gani.
Mu yawaita mu gani wa'annan kwanakin, ana son mu yawaita wa'annan, domin wannan suna daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so. Mu gano cewa gabanin in tayi wayannan ranakun 10 na Zulhijja, kamar yadda magabata suka ce, ranaku 10 na Zulhijja wannan da rana sun fi ranakun Ramadana da rana. Wanda gobe da rana zai ji ya siyo kwanon gumi ɗaya, tiyar gumi ɗaya ba wani saboda Allah da rana lokacin Zulhijja da rana wayannan kwana 10, ya fi wanda ranar Lailatul Qadr da rana ya ba da sadaka saboda Allah. Kina duk abin da za ka yi, in dai ana magana da rana, shine aka tambaye Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani, wai meye bambancin ranaku 10 na Ramadana, ƙarshen Ramadana, da ranaku 10 na Zulhijja, da ranaku 10 na Muharram? Sai ke cewa me ya bambancin su? Sai aka samu malaman da suka yi tarjihi cewa ranakun 10 na Ramadana sun fi, wasu suka ce ranaku 10 Zulhijja sun fi, farkon goman Zulhijja, ƙarshen goma menene, ƙarshen goman Ramadan. Sai ce ga abin da malamai suka ce, ko da ma sun ce aljam'u aula min at-tarjih in amkana dhalik, ai jam'in hadisan guda biyu zai fi da ɗauki guda a ƙyale ɗaya. Cewa me, idan kar in dai ana magana da rana ne, babu wani ibada da zaka yi wadda ta kai wannan lokaci. Amma idan ana magana da daddare, ita kuma babu wasu ranaku wanda suka kai Ramadana, goman ƙarshe na Ramadana. Ka kenan hadisan za mu ɗauko su kuma za mu iya fidda su kowane mu aje shi. A ranaku 10 da rana babu waɗanda suka kai Zulhijja, sannan ranaku 10 da daddare babu waɗanda suka kai ƙarshen goma na Ramadan. To amma gaskiya daga cikin matsalar da muke fama da ita, Sheik, shine zaka ga da yawa daga cikin mutane ranaku 10 na Ramadana mun fi ba su ƙari bisa ga waɗannan ranakun. Sai ka ga mutum da an ce goma ta fito ta ƙarshen Ramadan da rana a yi sadaka, a wasu ma lokacin suke ba da zakka. To da rana babu wasu ranaku waɗanda suka kai wannan goma falala a gurin Allah subhanahu wataala. To akan haka kenan ya kamata mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye. Akwai wa kana Sa'id ibn Jubair rahimahullah, wa huwa alladhi rawa hadith Ibn Abbas as-sabiq, shi ya ruwaito wancan hadisi, yake cewa izada dahalat ashara ijtihada ijtihadan, za su yi ƙoƙari ƙoƙari hatta ma yakadu ya qadru alai, har sai sun kasance ma mutum za a ga kawai kamar bai ma iyawa, zai yi struggle da an ce ma wannan goman ƙarshe can zo da rana zai ci gaba da ayyuka na addini. To ya kamata mu yi ƙoƙari da waɗannan ranakun, mu yi ƙoƙari mu kama yin abubuwa na addini. Daga cikin su abin da aka kwadaitar shine a yawaita sallah da rana, a yawaita yin azumi, a yawaita yin sadaka. Kun fahimta? Suka ce shin wai me yasa aka ce ranaku 10 na Zulhijja sun fi ranakun Ramadan? Akwai wasu dalilai, bismillah ku. Akwai wasu dalilai wanda suka nuna ranaku 10 sun fi kwana 10 na Ramadan. Ɗaya daga ciki shine ranar nan muke da Arafa. Ranar nan muke da Arafa, kamar yadda manzo Allah yake cewa wa khairu du'a du'a yawmal Arafa, mafificiya addu'a ita ce addu'a ranar Arafa. Ɗaya kenan ko? Ciki muke da yawmal hajjil akbar, ranar aikin hajji babba, 10 ga wata, cikin muke da shi. Mun fahimta? To wannan kaga yana daga cikin abin da aka fitar na cewa wa'annan goman babu wanda ya kai su, babu wanda ya kai su in ana magana da rana. Su kuma da daddare, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, mun ga wancan da daddare kina ake magana. To amma wa'annan ana magana da rana, sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Akwai wasu abubuwa da ake buƙata idan wannan wata ya to mu yawaita su. Daga cikin mu kama sallah. Malamai suka ce an mustahabbantar da mu yawaita yin sallah cikin wannan lokaci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ruwaito daga ruwaya ta Sauban, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul: alaikum bi kasrati sujud fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha daraja. Ku yawaita yin menene? Sujuda ga Allah subhanahu wataala. Babu wata sujudar da kai sallah face Allah ya ɗaukaka darajarka, wa khaddu anka biha hadiyatan, kuma zai kankare ma zunubi. Kaga kenan idan ana kankare zunubi babu lokacin da ya kai irin wannan lokaci. Kenan yana da kyau cikin wannan Zulhijja mu yawaita salloli. Sannan abu na biyu shine azumi. Azumi yana da mahimmanci sosai cikin wannan, yawaita yin azumi cikin wannan wata. An hakaito cewa magabata Da yawan su ƙar 10 nan sukan yi azumi gaba ɗaya. In son samu ne, wannan kwanakin gaba ɗaya ka yi azumi cikinsu. Daga yanzu kana iya kwana 10 kana azumi, shikenan. Kaga ranar sallah da ka dawo idi, shikenan. Amma daga yanzu ka kama azumi ya halatta. Ya halatta ka yi azumin nan na kwana 10. Amma ranar sallah mun san me ake, da an dawo me ake yi, za ka ci abinci. Idan ka yi layya, mustahabi ne ka ce wani abu daga cikin na layyarka in son samu ne. Amma irin Sokoto yanzu muna cikin zahi, har yanzu ana samun masu iyawa. Da yawa mutane suna son su yi, amma me zafin da muke fama da shi Sokoto, alhamdulillah, mun gode ma Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sa sake cewa innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Duk abin da kai niyya za a baka lada. Allah subhanahu wataala, in ban da zahin nan wallahi da zan yi azumi. To amma sanadiyar zahi ya yawa ba zan iya ba, zai baka lada inda gaske kai. Amma in walankelation ne, za ka yi walankeluwa, wallahi ba wa Allah walankeluwa, ya sa abin da ke cikin rayuwarka. To ya kamata mu yawaita azumi cikin wayannan ranakun. Akwai wata ruwaya, ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu tisa Zulhijj, manzo Allah yana yin azumin 9 ga watan Zulhijja, wa yawma Ashura, manzo Allah yana yin azumin ranar Ashura, wa salasata ayyamin min kulli shahrin, manzo Allah yana yin azumi 10, azumi uku ga kowane wata. Ahmad ya fitar da shi, Abi Dawuda ya fitar da shi, Imam Nasa'i ya fitar da shi. Imam Nawawi yake cewa an siyami ayyamil ashr annahu mustahab, mustahabbi ne, istahabbuwa shadidan, ai ita mustahabbancin kwana 10 mustahabbancin ta yana da yawa. Kaga kinan manzo Allah yana azumin 9 ga wata ko azumin na yanzu ma kawo in general yana azumin 9 ga wata, falala ta bayyana, za mu zo mu yi bayani. Kuma ya halatta me ya halatta kai 8, 9, 7, gwargwaro abin da ake iyawa. Sannan manzo Allah yana ranar Ashura, kuma kowane wata yana yin azumi uku. Shi yasa ma malamai ke cewa ayyamul bid ko 14, 15, 16. Amma malaman Malikiya suka ce a'a, makaruhi ne a yi 15, 16. Sun fi son a ɗauka goman farko, sannan 10 na biyu, sai 10 minana, 10 na tsakiya. Da Allah ku gyara ya wuce, tashi mana, ya haƙuri. Ka yabe wayoyin nan, afuwan kaɗan. Na'am. Allah ta'ala ya samu dace. Ana yawaiton tahalili da kabbarbari cikin wannan lokacin. Ana son ka yawaita duk wani abu da ka sani kabbarbari, ana son a yawaita cikin wannan lokacin. Sai kuma ranar Arafa, wadda mun riga mun sani a tana da falalata cikin azumma gaba ɗaya, kamar yadda malamai suka ce yana daga cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada falalata cikin wani azumin nafila, suka ce babu wanda ya kai shi. In dai ana magana azumi na nafila, muna da azumi na nafila guda nawa? Muna da azumi na nafila na ɗaya, muna da duk wata kai azumi kwana 3. Muna da azumi na kwana 2 ka sha ruwa, kwana guda kai azumi. Muna da azumin Annabi Dawuda, kai yau gobe ka sha, kai yau gobe ka sha. Sannan kuma muna da azumin Ashura da wanda aka hada da Tasu'a, sai kuma muna da azumin yau Arafa. To suka ce babu wani azumi wanda ya kai wannan azumi falala, wanda ke banci kwara guda babu wanda ya kai shi falala. Shi yasa suka ce Allah subhanahu wataala shi ya Allah, kuma Allah yana gwada ma komi sai ya fidda wani abu ɗaya. Mukalla duk rana da rana, wace rana ce tafi ko wace rana falala? Rana Arafa. Shekara ake magana. Bari mu fara dawowa duk sati. Duk sati wace ce rana ajiya gaba? Jimu'a ɗaya kenan. Duk watannin Allah subhanahu wataala wani wata ajiya gora? Ramadan. Duk kuma cikin shekara wace rana ce tafi kowane falala da rana? Shine suka ce yau Arafa. Da daddare wa Lailatul Qadari. Ila mun fahimta. Suka ce goma goma da muke da su, goma kusan guda uku: goman farko na Zulhijja, goman ƙarshe na Ramadana, goman farko na Muharram. Cikin goma goma ɗin guda uku, wanne goma sun kafi falala? Goman farko minana suka ce wannan goma, in ana magana da rana Zulhijja, in ana magana da daddare Ramadana. Ka kowane an fitar da rana Zulhijja, da daddare Ramadan. Sannan kuma aka dawo annabawa, muna da annabawa, aka zo aka fidda kusan annabi biyar ko huɗu ko. Bayan su, bayan an fitar da su, sai aka zo an ka fitar da ɗan autarsu, jagoransu, shugabansu, shugaban masu tawadu'i na duk duniya, Shugaban masu kyauta na duk duniya, shugaban wanda ba a taɓa ɗa irin shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fidaka abi wa ummi ya rasulullah, fansan mahaifiyata da mahaifina duk su tabbata gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mu da an ce manzon Allah ya ce abu, to za mu yi ƙoƙarin iya mu ma'aikata. In ban manta ba, Shehu Abdullahi yakan kawo wa cewa ita sunnan manzon Allah sunna ta in duk duniya babu wanda ya yi ta. In dai an ce ga ta nan manzon Allah ya shikenan. A ce ga wata sunna, Shehu Abdullahi ya sake kawo cewa sunnar da ya kasance mutane sun matar da ita, sunna ce amma an ba aiki da ita, ka zo ka raya ta, duk wanda ya kama wannan za a baka lada har ranar alkiyama. Kuma hadisi ne ingantacce, man sanna sunnatan hasanatan falahu ajraha wa ajru man fa'alaha min ba'dahu min ghairi an yanqusa shay'an min ajrihi, kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya sunna wata sunna mai kyawu, za a bashi ladarta da ladar duk wanda ya aikata ta bayansa. Akwai wata sunna da yawa wadda mutane sun mata, sai ka zo ka kama yi, za a baka lada. Ila ce an ɗaura aure an bar walima, sai ka dawo da sunnan walima. Bayan an yi aure ka dawo da sunnan walima, za ka samu lada. Manzo Allah sa suke cewa as-sa'i ala armalat kal mujahidin fi sabilillah. Wannan sunna an mishe ta baya, taimako ga zawarawa, taimakon ƴan matan da suka daɗe ba su yi aure ba, taimakon annenka ko yannenka wayanda sun daɗe ba su yi aure ba, ko ta yi aure mijinta ya rasu, ko ta yi aure mijinta ya sake ta, ana son ka kama ɗan kyautata mata. Ka dawo wurin aiki ka ɗan yi ɗan leda ka mika mata, wani lokaci ka ɗan dunkule wasu kuɗi ka basuwa. Muhammad kana da me daga nan sai a ci saraki za kai, kaga wani abu ya biyo baya kenan. To shi yasa kaga sunna yanzu sai kowa tsoro yake ji. Dan mace zaran ka dan fara bibiyawa sai ta ce kawai ina ganin ai ga wanda ka so na can. To Allah ta'ala ya samu dace. To ba zai hana kuma mu yi aikin ƙwarai ba. Wannan azumin Arafa kenan ko? Bari mu jiya a game da sauma yau Arafa. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah take cewa, manzo Allah yake cewa ahtasiba ala Allah an yakfiru sanata allati qablaha wa sanata allati ba'daha. Manzo Allah ya ce ina tsammani, ka'ida wannan tsammani tabbaci ne, cewa insha Allah za a kankare ma zunubin shekarar da ta gabata da wadda ta yi. Yakfiru sanatul madiya, za a kafarta ma zunubin da wadda ta gabata da wadda ta yi. Kaga babu abin da ya kai wannan daɗi ko? Wannan azumin a ranar Arafa, to bayan Allah kakka yadda komi ka salaka, komi zaman ka lazy. In ka shugaban masu struggle, to kai ƙoƙari ranar Arafa ko da aiki za ka yi ka rage. Magabata sun kasance ranar Arafa bayan an dawo bayan la'asar ba su zuwa ko ina, za su zauna da su da iyalansu a yi ta askar kawai. Za a koma wani wuri a yi ta zikirai. Ga ka kana azumi, ga ka rana ana karɓa addu'a, ga ka da bakinka kana azumi, ka koma kuma gehe kana ibada. Wallahi magabata haka suke yi. To ya kamata ina injiniyoyinmu masu zuwa gareji, ina 'yan kasuwa, ina masu shaguna, ina ma'aikatan gwamnati, especially ma'aikatan gwamnati ma ba Allah asar sun dawo. Ranar jibi, ranar Alhamis zai kasance ko insha Allah, da an ce bayan la'asar 4:30 ka ƙara abin da za ka yi, ka haɗa komi, ka koma masallaci kawai. Mu ga wannan masallacin ya cika bayan Allah ana karatun Alkur'ani. Dan na san ranar Arafa babu ranar da ake azumi in ba farilla ba, wallahi irin ta. Dan za ga ma'aikatan ne masu abinci ba su hitowa, unguwanni masu abinci ba su, dan za ka ga mutane na son a kan kare mai zunubin da shekarar da ta gabata da wadda ta yi. Don Allah, bayan Allah, akwai wanda bai son a kan kare mai zunubin shekarar da ta gabata da wadda ta yi? Na san duk muna buƙata. Duk wanda ke buƙata a kan kare mai zunubin shekarar da ta gabata da wadda ta yi, ya yi ƙoƙari ranar Arfa ya azumi. Bayan ranar Arfa musahabi ka koma gehe bayan la'asar kai ta ibada, kana ta roƙon Allah subhanahu wataala. Ka san ya san bukatocinka. Duniya haka buƙata bai komi da ita ya baka, lahira shi da abi ta ya baka. Wallahi Allah zai iya baka mahaukatan kuɗi wanda ba su jin kashi. In ji ɗaya ga cikin ƴaƴana ko Raihana, in za ta yi tunta ce, ya Allah abba, Allah ka saka aljanna firdaus, Allah ka baka kuɗi wanda ba su jin kashi. Wannan addu'a ina jin daɗin ta wallahi. Allah ya baka lahiya, zar ce Allah ya saka ci abinci. Karamar yarinya ce mutumiya Shafi'u, Allah ya baka kuɗi wanda ba su jin kashi. Sai mahaifiyar ta ce masu albarka, don da haka ne ta ce Allah ya ba da kuɗi mara jin kashi masu albarka, Allah ya sa abba ka kama cin abinci, Allah ka sa ka aljanna firdaus. In ce amin amin. Kuma ka kalla karamar yarinya ce, amma wallahi in an ka ce galehi ta yi ko aka ce za a gaya min, Da ta ji alamar na shigo, za ta yi ƙoƙari ta cin min, sai ta fara addu'a: ya Allah, abba ka saka aljanna, Allah ya baka kuɗi wanda ba su jin kashi masu albarka, Allah ka sa abba ka fara cin abinci. Wallahi kahin in shigo ma a faɗa min lahin ta yi wannan. Karamar yarinya cewa. To wai mata ku in ƙananan yara na haka, ina gare ku? Mijinki kawai ke san ke mai ba daidai ba, ki rungume abinki, ya to ki mai abin da ki san yana jin daɗi. Yanzu gashi wallahi in ni sani to ga ko ai mai an bani cin hanci. Shi uwa uba shi fiyo ya san da wannan, ko shi ana mulmula mai wannan addu'a. To Allah ta'ala ya samu dace. To wannan dai yana daga ciki, ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi azumi rana Arafa. Bayan Arafa sai rana sallah. Muna su a gurguje. Ranar sallah daga cikin abubuwa guda uku wanda biyar wanda suke da muhimmanci mu yi cikin goman ga rana azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, Ibn Qayyim al-Jawziya haka yato wannan cewa khairu ayyami inda Allah yawman nahar, mafificin ranaku a gurin Allah su ne babbar sallah, wa huwa yawmal hajjil akbar, shine kuma ranar hajji babba. To akan haka ya kamata ranar aikin hajji, ranar Arafa mu yi azumi, ranar aikin hajji kaje ranar sallah kenan suna aikin hajji. Za mu zo mu yi magana abubuwan da ake samun musharaka yanzu insha Allah. Domin Ibn Qayyim al-Jawziya magana da ya kawo ga tanan, hadisin ma'aiki ne cikin Abi Dawud da manzo Allah ya ce inna a'zama al-ayyami inda Allah yawman nar, mafificin ranaku a gurin Allah ranar sallah, summa yawmal qar, shine suka ce ranar da menene ne wani rana, wasu suka ce ranar sallah, suka ce karama da babba, ranar da za a yi yanka. Wasu suka ce a shine ranar wayannan kwanaki ayyamu tashrik. Abinda malaman suka ce huwa yawmal qara huwa yawmul istiqrara bil mina, ranaku ne da kuke zama a Mina. Wa huwa yawmul hadi ashara, ranar 11 ga wata. Haka dai malamai suka kawo cewa dai mun ji wannan hadisi ko da ma manzo Allah yake cewa babu wata rana wadda ta kai ranar aikin ranar sallah. Domin ranar sallah malamai suka ce mu da annan ba mu aikin hajji, akwai wasu ayyuka da muke musharaka. Ranar sallah akwai wasu ayyuka da muke musharaka da su guda uku. Wannan ranaku ne. Na ɗaya, za mu je mina na, za mu je idi, za mu yi wanka, za mu je idi. Su ma za su mina na, za mu je wanka mu yi idi. Idan muka je muka yi sallah, za mu yi kabbar bari, za mu dawo. In mun ka dawo za mu yi aski, bayan haka za mu yi yanka. To wannan ranakun lokacin za su je su yi, za a je a yi dawafi. Bayan ya yi dawafi za a je a yi mi, a yi jiwa. Bayan an yi jiwa za a zo a yi yanka, a yi aski, a yanke gashi. Lokaci guda muke yin wa'annan aikin, muna yi nan, su kuma suna nasu can. In a lokacin da suke muke yankan dabba, su kuma lokacin suke yankan hadaya. To wannan kun ga an samu musharaka na aikin alhairi masu yawa. Wani na ya ce me yasa ka faɗi wannan, magabata sun kawo. Eh, abinda amfani shine in ka sani zai sa ka ƙara jin daɗi. Kana kabbar bari ka ce suna can suna nasu kabbar bari, kana zuwa idi su kuma suna can suna ɗawafi, ana sa'ayi. Lokacin na manzo Allah aka ce babu wani abu da aka gabatar ko an ka jinkirtar a ranar sallah. Aka tambaye manzo Allah face ya ce if al wala haraj, a aikata babu komai. Wanda ya fi yanka gabanin ya aski, manzo Allah ce ba matsala, ka je ka yi askin. Wanda ya aski gabanin yanka, sai manzo Allah ce ka je ka yi aski. Wanda ya yanka gabanin aski, manzo Allah ce ka je ka yi. Duk wannan ko yayi dawafi sai ne, duk wannan babu matsala. Mu kuma abin da ake buƙata ranar nan, mu kuma akwai abubuwan da ana buƙatar mu jera su. Ba za ka yi yanka ba alhali baka dawo idi ba. Ba amina na ba a yanka sai amina na sai an dawo idi. Kuma wajibi ne mu kiyaye wannan. Ana buƙatar idin da ka zo yana liman na yankewa ka dawo ka yanke. Amma akwai kurakuran da ake yi shine, ni kila na je fakon idi, kai kuma ka je masallacin Bafarawa, ko ka je institute kenan, ko ka je masallacin Malam Musa, ko ka je Abu Huraira, ko ka je gidan dare, ko ka je wani masallaci kaza da kaza da makamantansu. Fakon idi ba a ƙare yanka ba, ni kuma fakon idi ne ji, kai kuma Abu Huraira ka je, kana zuwa ka kama dabba ta ka yanke. A'a, a jira sai na dawo an ƙare. Yana yiwa ina kiran kanci wani, eh mun ƙara sallah a yanke min dabba ta, babu matsala. Amma dai mai irin yadda ake jawo wato don Allah mu yi ƙoƙari mu dinga bari cewa kowa sai ya dawo. Wane yana ragon ka yanke mai abi ne, in ma kin zama ne ya ki zuwa aikin ranar sara, ya ki zuwa minana, ya ki zuwa idi. Domin tsakani da Allah da yawa akwai mutanen da wallahi rabba sallah ba su zuwa idi, ba su zuwa idi kwata kwata. Amma me ranar me za a yi sallah insha Allah? Juma'a. Kaga nan Juma'a yanzu akwai wani abubuwa Wanda babu tashin hankali, ya kamata mu waɗe shi cewa ranar Juma'a idan sallar Idi ta haɗu da Juma'a, to wajabci na zuwa Juma'a ya sauka. Wajabcin zuwa Juma'a ya sauka, yanzu mustahabbi ne. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk waɗanda suka zo aikin, suka je Idi, sai manzo Allah yake cewa su yi zaman su, ba sai sun dawo ba. Yace amma inna mujammi'un, mu za mu haɗe, za mu yi Idi, za mu yi Juma'a. Akan nan ne sai aka samu sabanin mazabobi. Malikiya suka ce abin da yake shine wayanda a cikin birni za su zo Idi kuma za su zo ina, kuma za su zo Juma'a. Amma wayanda a halal badiya suna ƙauye, to su je can kawai, ba su ci gaba da shagullan su na sallah, ba dole su sun dawo ba. Amma wayanda a cikin birni, to ya kamata sun yi Idi kuma su je Juma'a. Wannan shi a zancen mafi ƙarfi. Ranar Idi, ranar Juma'a, in ka je Idi, in san samu na ka ranar ka je Juma'a. Ɗaya kenan. Magana ta biyu shine bayan mun ji a cewa in son samu na mina na ka zo ka yi Juma'a zai fi. Mun ji wannan gaba ta ɗaya. Wasu suka ce a'a, abin da za a yi shine idan har ka zo Idi, Juma'a ta faɗi gare ka kwata-kwata, za ka yi Juma'a gida. Suka ce idan ka zo Idi za ka yi mina na Juma'a ina za ka yi zama Juma'a, ka yi zaman ka gida ka yi Juma'a. Amma ana son limaman masallaci su yi to, wanda an limame na masallaci ya to, don me yana wani bai samu Idi ba zai je Juma'a, wani shi kuma zai haɗi sallah ce, ila ma ɗan Malikiya na gangam babu ruwa ne, zai je Juma'a kuma sai ya tunda cikin gari yake zai yi Juma'a kuma ya Idi. To ku limamai ku zo, ko da sauran al'umma ba za su zo ba. Sai magana ta uku, wanda suka ce idan ka zo Idi, Juma'a ta faɗi gare ka, babu Juma'a babu azhar. Akwai wanda sun ka ce akan haka magabata, amma ni ra'ayin da nake da shi shine idan ka zo Idi, in ka dawo ka je Juma'a. In ka zo Idi ka zo Juma'a. In ma baka zo Juma'a ba, ka yi zaman ka gida ka yi Juma'a, amma ka yi azhar gida. Idan baka je Juma'a ba, ka yi azhar gida. Akwai malaman da zaka ga nan da yawa zaka ji, kuma manyan malamai, wasu suna ganin baka zuwa Juma'a ma ta faɗi. Amma idan ka tattara zantutukan magabata, gaskiya cewa azhar ta faɗi, zancen nan gaskiya ya an fi shi ƙarfi. Azhar gaskiya mu ra'ayin da muke, azhar ba ta faɗi ba. Za ka yi azhar gida, kana iya zaman ka gida ka yi azhar ɗinka, babu komi, ba sai da sai ka zo ba. Amma yanzu ai ba ma dole sai an ce ma wasu Juma'a ta faɗi gare su ba. Yanzu bawan Allah, kuna tare ni bakin garka ku guda 10, shikenan za ku bari ne ga wuta ku yi masallaci ku dawo a ji da shi? Wallahi kaga dole ko da ma wajabci ne, to ranar Idi in ta faɗo, Idin babbar sallah, ana irin Sokoto da masu irin tare ni irin namu, to dole wasu ma Juma'a za ta faɗi gare su, domin wajibi ne su tsaya su kula da dabbobin mutane. Yanzu mun fahimci wannan zantuttuka guda uku tun magabata sun waɗi, amma abin da muke da tafiya a kai ne shine Juma'a ba ta faɗi ba, Juma'a ta faɗi gare ka, kana iya azhar gida. Amma dai idan ka je gida, idan ka je masallaci kuma ya yi gaskiya, domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu za mu yi gaskiya, kuma shi abin da muke taya kai, abin da manzon Allah ya yi shi za mu taya kai. Idan wasu suka ce ba su ko zuwa Juma'a, ba su kuma sallar azhar, to ka ƙyale shi da fahimta ce can shi riƙe abi yana da fahimta ce, yana da magabata. Ba harka ce matsala fiqhiyya, ba harka ce da za a zo ana daru ba. Iyaka ka ƙyale mutum, sai dai in ya ce dole kowa sai ya haka nan, to nan za a mai taqibi, a ce mai to akramakallahu, ina al-ijtihad la yanqutu bil ijtihad. To akwai abubuwan da ake buƙata a yi gabanin wa'annan ranakun bayan sallah. Ana buƙatar yawan ziyara, ana buƙatar zuwa ziyara ƴan uwa wa'annan ranakun. Ranar sallah an riga an yi sallah, ana buƙatar a yi ziyara. To ranar sallah me ake buƙata kuma? Ranar sallah abin da ake buƙata, ka yi layya in son samu ne. Akan wannan gaba, ina samari? Yana daga cikin kurakuran da muke yi, samari sai su ce ba su layya sai ka nemi yarinya, ba su layya sai sun nemi budurwa. Wannan kure ne ka ce ba tunda baka da budurwa baka layya. Ita haka wa layya? Allah aka wa layya. Allah da kai ne yake cewa baya da buƙatar jinin ko naman, tsoron Allah ku yake nema. To kada ka ce wai sai na biɗi budurwa ta aure akai kawa gidansu. Wannan dai ganganci ne. Mu ma buƙatar kawa ka kawai. Allah za a yanke maka, yanke rago in kana da dama yanke maraƙi, ka yanke mana, ka yanke. Allah kawwa kuma wallahi ba yadda za a yi ka ba Allah da gaskiya Allah bai kara ma ba. Amma muna ganin in mun kawa Allah ruwa, Kamar muna ganin Allah in mun ka bashi kamar talauci za mu ƙara. To rana ana buƙatar menene? Wanda adda dama ya yi layya. Mun fahimta? A ranar nan in kana da dama ka yi layya. Duk wanda ya kasance kana iya san tunkiya ko bunsuru cikin kayan layya, menene ya fi fifiko? Malamai sun samu saɓani wanne ne ya fi. Wasu suka ce wanda ya fi tsada ya fi, don manzo Allah an ce wani dabbobi ya fi, ya ce waɗanda sun kafi tsada ga masu su. Akan haka sai suka ce raƙumi, sai mi sunanta, sai maraƙi, sai kuma rago, sai kuma su bunsuru. Sai Malikiya suka ce a'a, mu ba haka za mu yi ba. In ana magana hadaya, ka ba da raƙumi ya fi lada, don shi manzo Allah ya yi. Idan ana magana layya, ka yi da rago, don manzo Allah shi ya yi. Mun fahimta? Ila kun fahimci wannan tahlilin. Malaman Malikiya suka ce za mu yi yadda manzo Allah idan rago ya yanke, tun da rago ya yanke, rago ya fi. Wannan dai matsala ce tsakanin magabata. In son samu na, ka samu rago dankwalali guda uku wayanda sun ka isa ka yi, ka samu maroƙa guda biyu ka yi, ka samu shanu ko guda uku ka hada, sai an ka ka ba Allah mana, shikenan kuma Allah zai baka. Sai na biyu kuma, ana iya wa matattu da wayanda an rayayyu, wayanda sun yi kuduri ko sun ce sun yi alwashin za su yi ba su da, sai suka rasu. Mahaifinka na ya riga ya yi niyya sai ya rasu, to ka cika mai wannan. Sai na uku kuma, wayanda su a'a, mahaifi ɗina ya rasu, bai yi alwashi ba, bai yi alƙawarin zai ba, ka yanke mai wannan, ya halatta ka yi mai minana, shi ma ka yi mai layya, ya halatta shi ma ka yi mai layya. To sannan kuma kusan gawa ta ƙarshe, abin da ake buƙata mai layya ya ƙoƙari ya nisanta wanda yake zai yi layya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iza da hala asharul, idan 10 suka shigo, wa arada ahadukum an yudhahi, idan ɗayan ku yayi nufin kuma zai layya, falyamsika an sharahu wa azfarahu, yayi ƙoƙari kada ya aski kuma kada ya cira kaiwa. Wannan mustahabbi ne. Shine magabata suka ce izana wa al-adhiya asna ashara amsaka an zalika hina niyyatuhu. Duk lokacin da kai niyya za ka yi layya, to sai ƙoƙari sai ka cire, kada ka cire akai waƙa, kada ka cire gashi. Za ga akwai wanda ke ƙoƙarin koro wannan hadisi ko cewa kaza da kaza da kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya faɗi magana, in dai ta inganta, za mu aiki da ita kawai. Domin malaman masaba mi suka ce? Iza sakal hadisi fa huwa masabi. Idan hadisi ya inganta, ita ce masabata. Kuma muna ta gani, muna ta gani, mun ta kawowa, mun ta kawowa, ko kullum muna kawo hakun haddace ta. Mi Shehu Usman ke cewa? Sukutu sayyidil wara Muhammadin wa qawluhu wa fi'lu zulabadi. Shi shirin manzo Allah sunna ce, aikin manzo Allah sunna ce, ya ce ayi sunna ce, ya gani ɗaya bai ce komai ba sunna ce. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, abin da ake buƙata mu ma ki mu kenan. Akwai wani shi ma hadisi, wani lafazi na wani lafazi, fala ya massa min sharihi wala basharuhu shay'an hatta yadahi, kada ya tabi komi, kada ya taba wani abu daga cikin gashi ne ko akai fate sai yayi layya. Akan nan ne ba za mu kawo wannan matsalar ba. Akwai malaman masaban Malikiya, Ahmad bin Hanbal, suka ce dole na sai ka ba askin nan, da kai ka saba ma Allah. Amma dai mu abin da mun ka ciya sunna ce, in kayi ka dai ba kai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akwai alayyaka. Amma dai dun Allah tambaye ku zan yi, malam bashi, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, da wayar da an ka doke ma da wayar ka sabu, wacce ka hiso? Ba wadda abin da a ciki ba yanzu, exactly kuɗin su sabuwa, saboda kusan aljani guda ta karara. Kun san aljani? Eh, M, kun san M? To ba sai na faɗi ba. Mun fahimta? To yanzu don Allah tambaye ka zan yi, Sheik, dan Allah ka faɗa min gaskiya, tsakaninka da Allah, da naira miliyan 20 da naira miliyan 3, don Allah wani kai so? Miliyan 20 kai so, mallam. To ya za a aika ce wai shi Allah kana son nan duniya ya baka, amma can kai baka son a baka abin ƙwarai? Kowane muna so a ce gashi manzo Allah ya ce arba'a min sa'ada, abubuwa huɗu suna cikin dacewa. Na ɗaya, ka samu mar'atu saliha, mata ta ƙwarai mai tsoron Allah, qanitatin, ka gane, ka same ta wadda tu biyayya ga Allah subhanahu wataala, sa'imatan, ka samu mai azumi, kuma ka samu mai kyawo ce, ka samu jamila, ba wancan jamila ba. Mun fahimta? Kila ya kasance ma tana da wani abu a hannunta, kai ma kana da kayan. Kowa na son wannan. Ka samu mashin ko mota lahiyayya, ga gida ƙato. To ya gani? Kowa na buƙatar wannan, amma kai kana son Allah ya baka wannan, kai kuma baka wa Allah. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan.
Nan dai mun jiya, mu dai abin da mun ka ce ciya dai sunna ce mai ƙari, kai ƙoƙari ka bar gashin ka. Duk wanda ya san zai layya, da Allah yau kada ya cire, mallan ka ayi aski. Kuma duk wanda ya san yana da dama, yana tsammani akan haka, in kana ma'aikaci gwamnati ka san kana ishin bashi, bayan layya ka biya, ya gaskiya kana ishin bashi kai layya, ya halatta. Ya halatta ka ci bashi kai layya. Amma za ka ga muna cin bashi mu layya, amma suna, muna cin bashi mu suna, amma ba mu layya. Layya za ka ga alhamdulillah muna Sakkwatawa da wanda muke tare, ko in ce ma arewa, muna girmama layya sosai sosai, especially nan Sakkwato. Amma nan Sokoto kuma wata matsalar mu, za ka ji wani ya ce ai zan yi layya ko dan ƴaƴana, baka da layya wallahi. Za ka ji wani ya ce zan yi layya ko dan matata, baka da layya. Zan yi layya don ana wa ƴaƴana gori, baka da layya. Ka zo yaronka an ce ya ja rago, yaro ya ce bari ragon babanmu ne, yaronka ya aza kuka, ka ce ka je ka ci bashi, baka da layya. Ana yin layya ne don Allah subhanahu wataala. Ana yin layya ne kawai domin a bauta ma Allah da wannan yankan jinin. Ba a yi don ƴaƴa, ba a yi don a ɓata ma mutane rai. Ba ka cewa bari in so ragon da sai ya fi na kowa, wannan kure ne. Ko ka ce in wane ya so maraƙi sai in jira sai nashi yayi sannan in kawo, wannan kure ne. Ana yanke maraƙi don Allah subhanahu wataala. Sai kuma ranar Idi, me yake buƙata a ranar Idi? Ana son menene? A je Idi ana kabbarbari. In za ka ta Idi da an zo ba surutu ake yi ba. Ga kabbarbarin zan kawo ruwaya ɗaya. In za ta yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Akwai ruwaya kusan guda uku ko guda huɗu can baya ma na so in karanto su, sai ce sai mun kawo nan. Muna yi Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Za a tahi, za a fara yi ranar Idi. Daga ranar Idi bayan sallah asuba za a fara yin ta yini huɗu. Duk bayan sallah azhar za a yi, la'asar, magariba, isha'i. Kuma ana son wurin zaman da kuke yi ana yi. Kuma ranar Idi in za a je daga ta ake yi. Wato mu komi za mu tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya. Askar Shehu Usman ya kawo cikin Bayanul Bid'a Shaytaniya, Shehu Usman ya kawo cikin Ihya Sunna, Shehu Usman ya hakaito ya Ulumuddin na Imam Al-Ghazali, ya hakaito cikin Madahal cewa menene jam'i ayi addu'a in an kare kullun kullun ayi, wannan biɗa ce. Ayi mu ce ana ƙara sallu ala nabiyil karim, an ƙare sallah azhar mu yi addu'a, biɗa ce. Alhamdulillah Mallam Abakar da shi da na'ibai ne ba su yi ko kuma da yawa masallatan mu nan ba ai, wannan biɗa ce gaskiya. Kuma shi ya kamata. Shehu Usman ya ce ba yi, kuma in ka ce ba a yi biɗa ta, sai mutum ya kama hararka, sai ya ce to ai gidan su wani ana yi, ai gidan su wani ana yi. To da wani da manzon Allah wa gaba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da ya ce da Shehu Usman da kakanka wa Shehu Usman kai ma ka san to ya ce ba yi, kakanka za mu saurare ko Shehu Usman? Kuma Shehu Usman yana da dalilai waɗanda ya kawo, kakanka bai da dalilai. Kai ka ce ka ranci da Allah tun sadda mahaifiyarka ta haihe ka baka taba jin haka ba. Mahaifiyarka da library ta haihe ka, da library ta haihe ka, katon banza ta haiho ka haka nan uriyana haki, baka je kai karatu ba. Yanzu na yi magana na ce akwai wasu canji ne samu, ni ce zan kai su adashi. Akwai littafin da nika son in sai na wara adashi ne 180 yake. Bai gane ba littafin ce kwara guda ne. Ya gani kaza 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 kaza, ni ce bari in faɗa ma ni ko naira miliyan nawa ka ba yana son littafi wallahi. Ƙara in mutu, in mutu in ban ma ɗalibai su ta karatu kawai. A samu haziƙai wanda an mallamai su amfana, mu ko ba mu ba sai a samu wasu. To za a je ɗaya kenan ladabinta. Ya an dawo Idi ana son in ka bi wannan hanya a sake canja hanya ranar Idi. Ka bi wannan hanya mustahabi ne ka canja wata hanya ya fi shi, yana daga cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma kabbarbarin sai mu yawaita yin kabbarbari, mu yawaita kabbarbari. Sannan in an dawo, bayan an dawo za a yi aski, bayan an yi aski za a cire akaifa, sai a je a yanki naman da kai yanki dabba. Mustahabbi ne kana iya samun ɗaya daga cikin hanji ko wani abu kaci, ko anta ko sihe ko wani abu kaci gabanin mame, gabanin ka biyo da cin abinci. An so ka buɗe bakinka da dawowa ka ide da shi in son samu ne, in baka samu ba ka ci abincinka. Ana ranar nan ana son a sa tuwayi sabbi ake buƙata, sabbi. Yanzu sai suka ce ranar zai zo mana ranar Idi, ga wata ka'ida da malamai suka ce ranar Juma'a zai kasancewa ranar Idi. In kana da wasu kala tuwahi na daban, ila malam wace kala gare ka wadda za ka je Idi da ita? Wace? Milik, kana da milik, ina son wadda ba kalar ma. Malam Sani zo ce kake tunanin hita fari. Na'am shek kai, na'am.
Eh, dark blue. To ranar Idi, misali na zan kawo da Muhammad. Suka ce ranar Idi ka riga ka shirya dark blue za ka ta da ita Idi. To ana son ka sa sabuwa ka ta yi Idi. In ka dawo Idi, in ta yi daidai ranar Juma'a, idan kana da wasu fararen tuwayi, ka cire dark blue ɗin nan naka ka sa fararen tuwayi ka ta yi Juma'a. Sai ka bugi lada biyu. A ranar Juma'a ana son a ta yi Idi fararen kaya, ka samu wannan lada. Idi ana son a je Idi da sababbin tuwayi ka samu, sai ka samu lada guda biyu. Amma me yasa wai mu in ana maganar lada mukan koma baya? Sai ka ji na ce masu wajibi ne, a tunda mustahabi ne ai sunnonin yawa gare su. Mana la yahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce aiki alhairi kada ka doke mai kawa. Duk inda ka ji an ce ga wata kowa ta aiki alhairi, kar ka tsaya wasa fa, yi ƙoƙari ka shige ta. To an sa tuwahi, yan son samu na in an yi daidai, Malam Sanusi ya ce warare warare shi kenan, wararen nan ka sa su Idi, ka samu lada Idi, ka sa su lokaci yayi ko malam? Na'am. Ka sa su Idi ka je ailihin kana Mallam Bakar, kuna gwada mai alama baka yi ba, mallam daha shi ma bai yi ba, ko da ma ku dai nake tunani. Eh, ciao, har mu sa minti 5 insha Allah, sai mu yi haƙuri dan yau za mu je hutu insha Allah ta'ala. Kuma za mu ba Mallam Abakar minti 2 ya magana. Na'am, fararen kaya mun ji wannan ko? In son samu na, in kasa light blue ko kasa baƙaƙe ka je Idi, in dai sabbi na son yi. Ana dawowa Idi kawai sai ka sa ranar Juma'a ne, in an dawo sai ka sa mina na fararen tuwayi ka je Juma'a, sai ka dawo kaga ka bugi lada guda biyu manya manya, kayi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an yanka a yanke nama, kuma ana iya raba nama gida uku. Shi an musabi ka ci, ka yi sadaka ka aji. Kuma ya halatta ka yi sadaka gaba ɗaya, ya halatta ka canye gaba ɗaya, ya halatta ka aji gaba ɗaya. Amma don Allah wanda ya yi, ka raba shi uku, ka ci rabi, ka ba da rabi, kana ya aji rabi, wannan babu komi. Ya halatta ka ci abinka kuma ka yi sadaka wannan lokacin. Bayan yanke a jini, kuma mustahabi ne wannan lokacin ana mina na, ana so a yawaita ziyara, ana so a yawaita ziyara ƴan uwa, duk wanda ka san kana da shi dan uwanka ne, ranar nan ana buƙatar ka ziyarce shi, a yi ziyara, a sada zumunci wannan rana. Amma ranar sallah, kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar sallah ba abun da zaka wa Allah wanda Allah ke so irin ka yanke dabba. In kana da dama bawan Allah, kakka ji tsoron talauci, kakka ji tsoron talauci. Abin nan da zaka ba Allah zaka ba suwa, naman da zaka yi sadaka zaka ba suwa. Manzon Allah hadisi ingantacce yake cewa ana ƙasar sadaqatu min mali wa ma zada Allahu abdan bi afwan illa idza wa ma tawada ahadan illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Wallahi sadaka ba ta rage dukiya, ba za ka ba da sadaka ba saboda Allah, don Allah ɗaya za ka ba suwa, wallahi face sai Allah ya azurta ka. Ba za ka wa mutum yafiya ba, face wannan da kai yafiya sai ya kama ganin girman ka. Ilimin fahimta. To in kana da dama, kar ka taɓa tunanin wai kana da waya ta naira 300,000, layya ta zo kana son layya, je ka sai ta 300,000, ka so wata ta 200,000, ka samu 50,000 ka layya ko 150,000. Na rantsi da Allah, in don Allah kai sai Allah ya baka. Samari mu bacci sai mun yi aure, ba dole sai an yi aure ba, wai ban layya sai na yi aure, a ba aure daban layya daban. To wannan ne muka zo ƙarshen wannan karatu. Mu yi ƙoƙari ranar Alhamis zai kasance mana ranar Arafa, a yi ƙoƙari a yi azumi. Wanda sun kasan suna azumi a tanin da Alhamis su yi lada guda biyu. Zan yi azumin ranar Alhamis don ina azumin Alhamis, lada ce daban. Zan yi azumin ranar Arafa kuma sai ka samu wannan lada guda biyu. Duk wanda ya azumin ranar Arafa za a yafe mai lada shekara biyu, zunubi za a kankare na waccan shekara da wannan shekara. Wannan dai bawan Allah da ya kawo, Allah ta'ala ya saka mai da alhairi. Yadda ya ba mu wannan kaf na wannan ga koyi sabo da Lipton, Allah ta'ala ya bashi ruwa na aljanna. Allah ta'ala ya bashi ruwa na aljanna. Tun da gaskiya, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka mai da alhairi. Ina godiya sosai sosai, Allah ya saka da alhairi. Malam bismillah, aba Malam Abubakar yana kallo ni hankali ne ya tashi wallahi. Na'am, ko da ma in ana magana mana sani su ku sha, Allah ta'ala ya saka da alhairi. Ga wannan ciya dai ranar da Allah mu yi ƙoƙari in son samu na ya azumi kuma a yi layya don Allah. Samari dun Allah a yi layya, dun Allah samari a yi layya. Sahibu a yadda kuɗin nan a yi layya. Kakka ce babana maraƙi zai yankewa, Alhaji Jelani yana nan kakana na zai yanke maraƙi, Abba mai anguwa Galadima kakana na zai yanke maraƙi, Baba Auri na nan, Baba Ladan a'a, Aminu na nan, Alhaji Ama na nan, Mala Ibrahim Cici yana nan, babu ruwanka, Cika na nan, Kabiru na nan, Murtala Black na nan, injiniya Allah babu ruwa ne, ka yanke da kanka ustazu. Eh, ga kanan kana ya dole kai shina ji na, duk kuna ji na.
Kaka doka ce to babanmu zai yi, ayi don Allah kawai. Kaka ce sai na yi aure, ka ce, "You know, I'm single." Babu ruwan Allah da single haki. Ya sani kuma yake buƙatar wannan kai. Don Allah mu yi azumi, sannan a yanke dabba don Allah, kuma a yi don Allah. Wanda yake tambaya, Malam Abubakar, za a ƙara gaba. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Kyautar shayi daga Ibrahim mai shayi, ina neman addu'ar mallam akan sana'ata, nagode. Malam Ibrahim, Allah ta'ala wannan shayin da ake, Allah ya sa mai albarka. Muna roƙo Allah ta'ala ya gwada ma sanadiyar shayin nan ka kai mahaifiyarka Makka. Allah ya sa sanadiyar shayin nan ka kai mahaifinka Makka. Allah ya sa sanadiyar wannan shayin ka kira ni. Na shirya, ka ce ina nake zakka za ka ba su, an ce ma ina umara wurin aikin hajji. Ka ce makaranta a sole ta wani naira miliyan 10 a raba ma bayan Allah. Allah ta'ala ya ƙara ma mahaifiyarka da mahaifinka lafiya. Na ji daɗin wannan ƙaramin yaro ya yi tunanin ya bada wannan. Ina ga masu kuɗin mu su yi ƙoƙari su yi. Alhamdulillah, tahaddasu bi ni'matillahi shukran. Kana kallon mu, alhamdulillah. Amma abin da za ka ɗauko ka ba suwa don Allah, Allah yana son wannan. Ka ɗauko ka bai, na ji daɗi sosai wallahi. Amma wani na nan mai kuɗi wai jina ya kai sai mun to mun ce wallahi ko sai dai a yi girgizar ƙasa. Da mu ce mu yi ma ɗan ƙwairo mu ce sai ka ba mu, wallahi sai dai a yi girgizar ƙasa. Mu wanga da ka gani sana'a mun ka ɗauke ta, alfahari muka yi da ita. Wannan da'awar da ka ga muna yi, wallahi muna iya ba da komi a kanta. In kana jiran sai mun zo mun ce ka ba mu, ko ka yi alƙawari ka ce za ka ba ka ƙi bai, wallahi ba mu bibiyar ka, ba mu buƙatar komi wurin ka wallahi. Da kai da babu kai da awa sai an yi ta wallahi. Da kuɗi muna biɗa kuɗi ne wallahi, ina tare kuɗi, ina biɗa kuɗi don da'awata. Wallahi na yi son in raini da'awan nan da abin da nika tunanin in yi. Muna business, muna visible and invisible business, da wanda ake gani da wanda ba yi, kuma wallahi da'awa muke wa. Kuma in Allah ya so gaba ta ƙarshe ga Mallam Abubakar, yadda kuma gani da gaske nake, wallahi ina da takon yanzu in gina makaranta ƙatanya. Farkon abin da za a fara ɗauka, duk wanda zai aure, baka aure sai an baka certificate na wata 2 na aure, ka sanya aka aure. I love you, I love you da ake, ya za a yi I love you ciki da waje? Wace yana ya kamata ka biɗa? Mata su ma za a yi musu in Allah ya so. A su mala abu nan, Allah ta'ala ya samu dace. Insha Allah mun je hutu sai bayan sallah insha Allah. Malam Abubakar, bismillah insha Allah. Amin, amin mallam.
Ka ce, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kaddarce mu da yau Laraba za a rufe wannan karatu. A gaskiya ban san ma zan yi wata magana ba ta sanadiyar rufe karatun da za a yi, saboda maudu'in da aka ɗauko aka yi tattauna a kai ne, maudu'i ne da ya kamata ina nazarin cewa za a yi magana a kai ne a idan muka zo sallar subahi. Yau na so in yi magana a kai saboda kasancewa na kwana ban da lahiya, shi yasa ko masallaci ban hito ba. To amma dai alhamdulillah an riga an taɓa duk abin da ake son a taɓa. Abin da zai magana a kai shine a wannan ibadar da mun ka shigo da kuma za mu cimma ta yankan dabba a ranar sallah, to mu riƙe ta da muhimmanci, mu riƙe ta da daraja, mu san cewa Allah subhanahu wata'ala da ya baka dukiya ka yi sai dabba. Na farko Allah ta'ala na cewa lan yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah ta'ala bai buƙatar jinin dabbar da zaka zubar ko kuma naman dabba din, duk ba wannan Allah yake so ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala yake buƙata, wane ne yayi yankan saboda shi, wane ne ya so dabba saboda shi. Abinda yasa muke ta maimaita wannan saboda riya tana shiga cikin lamuran ibadan mu daban-daban, kuma kada mu manta shi dan ya alƙawalin sai ya bata mana ayyuka. To shi yasa za ka ga cewa ka so dabbar ka sai ka zo kana ta alfahari, kana kiran kai wallahi zo ga dabba ta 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 kowa mai. To da zaran wannan abin ya shigo, musamman idan ka koma ga malaman tauhidi, to ka riga ka shigo cikin waɗanda suka yi riya, kuma riyar tana lalata maka ibadarka. Allah dai da kawashi ya sani, ba sai ka kira mutane ya ce to ga dabba ta gani ba. To in ka gwada ma mutum ya yi maka mi? To wannan yana da kyau mu kula akan wannan. Bayan sa kuma alhamdulillah muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala da 'yan kwamitin masallaci da dattawan unguwa da samari na irin da haɗin kai da aka basuwa ga dukkanin karance-karancen da ake yi, kama tun daga shi Malam Hashimu, Malam Rabi'u, Malam Umar Da kuma Malam Abdullahi da kuma ni karan kaina ƙaramin su da nake yi. To muna godiya akan wannan. Allah ta'ala ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Wanda a cikin taimakon Allah, wannan wurin da muke gani a zo a yi karatu, yanzu in an ƙare mata za su shigo su yi karatu. Ko mun san dalilin da ya sa mata ke shigowa su yi karatu, saboda wurin da ya kamata a ce su yi karatu, asalin makarantar mun san cewa lalatatta ce. Don haka kuma muna nan muna ta addu'a Allah shi gwada mana lokacin da aka zo aka gyara wannan makaranta. Sanadiyya haka ma yau za mu tafi hutu da mata a insha Allah, kuma mun yi magana da su a tun ranar Attanin. Na shigo na faɗa musu cewa yau maimakon duk wata nasiha da za a yi, saboda kullum sai an yi, insha Allah za mu yi karatun Qur'ani, za mu sauke Qur'ani. Da mun gama sallah idan suka shigo za mu yi karatun Qur'ani mu sauke, mu roƙi Allah subhanahu wataala ya ƙara saukan mana da alkhairi a cikin wannan unguwa, sa'an nan kuma ya ƙara shirye mana da matasanmu da yaranmu da ƙannenmu gabaki ɗaya. Kuma Allah ta'ala dukkanin abin da muke jin tsoro, insha Allah za mu yi addu'a. Wannan na faɗi ne kilan idan kina cikin gida kina da damar shigowa, ki shigo a yi da ki, gada ki bari ko da tawa za ki zauna gehe, za mu dai raba Qur'ani insha Allah. Kuma cikin minti 30 muna fatar za mu sauke wannan Qur'ani ne insha Allah ta'ala. Allah ta'ala ya sanya mana albarka. Allah ta'ala ya sa wannan abin muna yi saboda shi. Allah ta'ala waɗanda ke ba da gudunmuwa da sadakokinsu da shawarwarinsu da waɗanda an muharin masallaci, Allah ta'ala ya saka ma kowa da mafifici alkhairi. A waɗanda suka yi ƙoƙari aka gyara masallaci kamar shi Alhaji Sule, da kuma waɗanda suka sa sola a farko, Alhaji Umaru Labbo Mewake shi ya fara sawa, sa'annan kuma a Fansa Sani Wamakko shi kuma ya zo ya ƙara upgrading ɗinsu, aka ƙara inganta su. Allah ta'ala ya saka ma kowa da mafifici alheri. Allah ta'ala ya ƙara musu dukiyarsu albarka. Duk wanda ke ɗauko naira ta 10 ko naira 100 ko naira 1000 ko naira 10 ko naira 5 ya je a cikin asusun masallaci, Allah ta'ala ya saka ma kowa da alheri. Allah ka hore mana abin da muka yi layya muka ba wasu. Allah ta'ala ka hore mana abin da muka yi layya muka ba wasu. Allah ka yassare mana arziki daga wajenka. Allah ta'ala abin da aka karanta daidai ka ba mu ladarsa, kuskure ka yafe mana, ka gafarta mu iyayenmu, ‘ya'yanmu ka shirya mana suwa. Allah ta'ala ka yi mana jagaba a waɗannan gwamnatin tamu da muke tare da suna tsakanin federal da jiha. Allah ta'ala ya musu jagaba, ya aza su ga abin da yake daidai. Inda suke da kuskure Allah ya gwada musu kuskuren su, ya kawo waɗanda za su nuna musu kuma su gyara. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwar da muke ciki zahin nan. Allah ta'ala ya kawo mana sauƙin sa, ya ba mu ruwan sama masu albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A kai za ka iso a ban da lafiya wallahi. Mahaifiyata tana can ba ta da lafiya, kuma Alhaji Shehu ya samu accident.
Ai na manta gaskiya, akwai mahaifiyar Malam Hashim ba ta da lafiya, tana buƙatar addu'a. Shi karan kai ne Malam Hashim din ba shi da lafiya. Sannan akwai abokin da'awa Alhaji Shehu Mai Gumi, shi ma ya samu haɗari jiya bayan an ƙare karatu. Sun yi karatu an ƙare, saboda Allah ya gwada mana shi adda iko ne. Dukkaninsu ɗalibai ne, shi guda ba ma shi yadda yake ba, ya kai gida ya ɗauko mashin ɗin ne, shi kuma Alhaji Shehu ya haita, sai Allah ya haɗe su wuri guda sai aka yi haɗari. Shi wancan ya ɗauko iyali ne, shi kuma Alhaji Shehu yana ci to Alhaji Shehu shi ya samu rauni ga ƙafa. Allah ya sa ya zama masa kafara. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shikenan. Subhanallah. Shikenan insha Allah. Da ƙarshe muna godiya ga wannan gidan TV, Equity TV. Allah ta'ala ya saka musu da alhairi. Allah ya sa su wuce yadda suke don tsarkin sunayensa. Ba wanda ke ƙoƙari su Malam Suraju da Kabiru da abokin Usman yake ko Malam Bello Muhammad Bello, Allah ta'ala ya saka da alhairi. Allah ta'ala ya saka muku da alhairi. Allah ya sa ku wuce inda aka tunane, ya gwada muna kun mallaki motoci naku na kanku na wani gidan TV ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.